Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Maƙotan juna, kashi na 10. Gaban Adnan ne ya ƙara faɗuwa a lokacin da ya ga sun buɗe gate ɗin gidan gaba ɗaya. A kori kura da za su kwashe kayan da ita ta shigo cikin gidan, ko kallon inda yake ba su ba suka fara kwasa kayan Aliya suna sawa a mota. Adnan hannu ya ƙara ɗorawa a kadan in ka ɗauke kayan sawa komai na cikin gidan na Aliya ne. Cikin minti 40 dangin su Aliya suka gama kwashe kayan suka ƙara komawa ciki don su tabbatar da babu abin da ya rage a cikin gidan. Ganin babu abin da ya rage yasa suka je suka hau motarsu suka tafi bayan sun zuba wa Adnan wani mugun kallo. Adnan kuwa cikin rashin kuzari ya zauna yana bin suturansa da ke watsa a ƙasa da kallo. A daidai lokacin da su ma 'yan kamfanin nasu suka rufe gidan da sabon kwaɗo, suka bar shi a zaune a wajen da kayansa a gaba da takardar sallamarsa daga aiki. Adnan ya fi ƙarfin minti 40 a zaune a ƙasa, yana tunanin daga ina zai fara, ina zai dosa. Cikin kwana 2 ya haɗu da iftila'i haka. Na farko ya rabu da matarsa Aliya, matarsa Salaha mai ƙaunarsa. Na biyu ya rasa aikinsa, na uku bai san daga ina zai fara ba. A hankali ya ɗaga kansa ya kalli ƙofar ɓangarensa da ke a kulle da sabon makulli, wani irin baƙin ciki da dana sanin abin da ya rufe shi. Tabbas Aliya rahama ce a gare shi, gashi daga rabuwar ita ya rasa aikinsa, ya rasa komai nasa. Zara ko masifa ce a gare shi, dan sai da ya fara mu'amala da ita ya ringa haɗuwa da masifu iri-iri, dan saboda ita ya ringa wasa da aikinsa har aka sallame shi. Ga mugun dukan da ya ci a hannun Amir, duk a sanadiyarta. Wata muguwar tsanar Zara ce ta ɗarsa a ransa, ya ji ina ma ya gan shi a gabanta, da shi ma sai ya cire mata sauran haƙoran, dan duk ita ta jawo masa wannan masifar. Ganin ya zauna lokaci na ta tafiya ya sa ya miƙe ya fara tattara kayan sai na cusawa a cikin katuwar jakarsa. Sai da ya gama saka kayan nasa ya zuge jakar da kyar, ya ɗauko envelope ɗin da suka ajiye masa a ƙasa ya saka a cikin aljihunsa. Ya fara jan jakar dan ba zai iya ɗauka jakar ba saboda nauyi. Bai sha wahalar samun abin hawa ba, ya hau ya nufi hotel ɗin da ya kama. Tun da ya fita Zara wani irin zazzaɓi ya rufe ta wanda sai da ta shige cikin bargo saboda sanyin da take ji. Ta yi amai ya kai sau uku tunda take bata taɓa irin wannan zazzaɓin ba. Sai baccin zazzaɓi ya fara kwasar ta sai ta ji zuciyarta na tashi, sai ta nufi banɗaki da gudu. A cikin wannan halin Adnan ya zo ya same ta ta bi ta yi zuru-zuru. Ko sallama bai yi mata ba in banda mugu hararar da ya watsa mata. Ya ajiye jakar da ya shigo da ita ya nufi banɗaki don ya watsa ruwa ko zai ji sanyi a zuciyarsa. Zarabinsa kawai ta ringa yi da ido saboda ba za ta iya magana ba saboda halin da take ciki. Tana kallo ya fito daga wanka ya zo canza kayan jikinsa ya ciro envelope ɗin daga cikin kayan da ya cire. Ya ciro rafa 'yan dubu dubu guda biyu ya ajiye a gaban madubin ɗakin ya fice daga ɗakin yana watsa mata harara. Zara kuwa miƙewa ta da sauri duk da bata jin daɗin jikinta. Ta nufi gaban madubin ta ɗauki rafa ɗaya na kuɗin ta koma ta kwanta don ta samu kuɗin da za a saka mata haƙoran roba a bakinta, sai dai duk abin da Adnan zai yi. Tana kwanciya Adnan ya shigo da plate ɗin abinci a hannunsa. Ya zauna akan kujerar da ke ɗakin ya fara cin abincinsa ba tare da ya kalli inda Zaran take kwance ba. Fried rice ce da ta ji kayan haɗi. Fried rice ce da ta ji fried rice ce da ta ji kayan fried rice ce da ta ji fried rice ce da ta ji kayan haɗi. Fried rice ce da ta fried rice ce da ta ji kayan haɗi. Fried rice ce da ta ji kayan haɗi da luƙa-luƙan cinyar kaza ga Maltina a gefe yana korawa. Idan ya haɗa ido da Zara sai ya zabga mata harara don gaba ɗaya gani yake ita ce matsalarsa. Zara kuwa duk da rashin tabbacin za ta iya cin abincin saboda rashin ɗanɗano a bakinta. Miƙewa ta daga kwancen da take ta ce, "Ad, ina nawa abincin? Ni ma fa yunwa nake ji, ga wani irin azababban zazzaɓi da ke damuna." Adnan ko ɗagowa bai yi ba ya ci gaba da cin abincinsa. Zara ƙara nana ta maganar ta yi. Adnan ya ɗago a fusace na, "Idan yunwa ke ji ki tafi gidanku mana. Me haɗan da ke? Na gare ba haƙƙi na ba ne na baki abincin. Zara, idan kin san tsanar da na miki da baki tsaya kina min magana ba. Da kin tashi kin tafi gidanku dan babu abin da zan yi da ke. Dan zama da ke masifa ce a gare ni. Kin janyo min asarar da ba zan iya maiwa ba. A sanadiyar ki na rabu da matar da hannu kuma ga Allah ba zan taɓa samun irin ta ba. A sanadiyar ki na rasa hanyar cin abinci na. A sanadiyar ki na rasa inda zan zauna. Babu abin da kika janyo min sai asarori. Zara, da kin san abin da ya dace da ke wallahi da kin tafi gidanku. Idan ko kika dage akan zaki zauna da ni, wallahi sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Sai na mai da rayuwarki ta zama abin tausayi. Daina kallo na da wannan katon wawulan bakin naki, na tsane ki." Zara da kalmominsa suka masifa girgiza ta, hawaye ne ya hau wanke mata fuska. Take wani irin ciwon kai ya rufe ta, babu tunanin da take da ya wuce idan Adnan ya kore ta ina za ta nufa. Me ta jawo kanta ne? Ita tana tunanin rabuwarta da Amir zai sa Adnan ya aure ta cikin sauƙi, sai gashi tun ba a je ko ina ba yana gwada mata irin tsantsan da ya mata. Zuba masa ido kawai tai tana shekar kuka. Adnan ko ya ci gaba da cin abincinsa hankalinsa a kwance, sai da ya gama ci tsaf ya yi gyatsa ya miƙe ya nufi gaban madubi don ya ɗauki kuɗin da ya ajiye. Dan fita zai yi nemi gidan da zai kama haya dan bai ga ta zama ba, gobe kuɗin hotel ɗinsa za su ƙare. Tiris yayi da ya ga babu rafa ɗaya, ya juyo yana kallon Zara da ta zama kamar gunki tana kallon sa hawaye na zubo mata. "Ke, ina kuɗin da na ajiye anan yake?" Adnan ya ce cikin muguwar ɗaure fuska don Zara ta san ba wasa yake da ita ba. Zara wani irin dauriya da ƙarfin hali ne ya zo mata, ta koma ta kwanta ta ce, "Ka bani ajiye kuɗinka ne? Ka tambayi gaban madubin ya gaya maka inda ya kai maka kuɗinka." Zara, kina hauka ne?
Kina so na ci ubanki na cire miki raguwa haƙoran da suka yi miki saura ko? Za ki bani kuɗi na ko kuwa? Ashe bayan iskancin ke ɓarauniya ce? Ya daga ni sai ke a ɗaki zan nemi kuɗin da na ajiye na rasa. Zara, kake ɓata min rai fa, zan soke duk haushi na akan ki, na miki ɗan banzan duka na kakkarya ki, ki fito min da kuɗi na. Zara duk da ta tsorata saboda yadda Adnan ya koma tamkar wani zaki, daurewa ta yi dan san ba za ta iya bashi kuɗin ba. Bashi kuɗin na nufin ta ci gaba da zama a haka ba haƙora. Ita da kanta ba ta sha'awar kallon kanta a madubi saboda munin da ta yi. Ina ga kuma wani ya ganta a haka. Ita ta san rashin haƙora ne ma yasa ya tsane ta tashi ɗaya. Cikin faɗuwar gaba ta juya ta kanta ta ce, "Sai kai kuma, ni ban ɗaukan maka kuɗi." Adnan bai bari ta ƙarasa ba ya fusgo ta daga kan gadon, ya hau ƙwallo da ita yana cewa ta fito masa da kuɗinsa. Zara kuwa sai ihu take tana neman taimako. Ganin Adnan na dukan da cikin fita hayyaci na neman aika ta lahira yasa ta yi sauri ta ce, "Ka tsaya zan baka, wallahi kar ka kashe ni." Adnan tsayawa yana mai da numfashi ya ce, "Maza ki bani, barauniyar banza, barauniyar wofi." Zara da sauri ta ɗaga katifa ta ɗauko kuɗi tana miƙa mishi tare da tare jinin da ke zubawa daga hancinta. Wani irin jiri na ɗibar ta. Yana karɓar kuɗin ta zube a ƙasa ta sume a wajen. Adnan ko ya ƙara hambare ta yana ɗaukar kuɗin da ke gaban madubin. Ya haɗa da wanda ya karɓa a hannunta ya fice yana Allah ya sa ta mutu kafin ya dawo. Yana barin hotel ɗin ya hau motar sai ya fara bi unguwa unguwa yana neman gidan haya. Sai da ya awa 2 yana nema, daga wanda ya mishi tsada sai wanda gidan ya yi mishi kaɗan. A haka da ya samu wani ɗan madaidaici mai sauƙin kuɗi. Ɗakuna biyu ne da falo da ban ɗaki da kicin. A take ya bada 120,000 ya biya, ya samu wasu almajirai suka share masa gidan, suka yi masa mopping ɗin shi. Sai da ya siyo sabuwar katifa da zanin gado ya kai cikin gidan, ya baro gidan da zumma ya je ya kwaso kayansa. Gabansa ne ɗan faɗi a lokacin da ya ga Zara na kwance a yanda ya bar ta tun ɗazun. Da sauri ya nufi wajenta yana jijjiga ta, amma ina, ko motsi ba ta yi ba. Take hankalinsa ya tashi ya ɗebo ruwa ya zo ya watsa mata, amma a banza ko motsawa ba ta yi ba. Cikin tsananin tashin hankali ya kinkime ta ya waje da ita da sauri. Bai tsaya sauraron waɗanda suka ringa tambayar shi me ya same ta ba. Ya saka ta a motarsa da sauri ya nufi wani ƙaramin asibiti da ke ƙasan hotel ɗin. Zirga-zirga kawai ya ringa yi a harabar asibitin hankalinsa a tashe. Wani ɓangare na zuciyarsa na addu'a Allah sa Zara ta mutu ya huta. Wani ɓangare na zuciyarsa na addu'a Allah sa kar ta mutu. Sai da aka samu awa 1.5 kafin likitan da ke duba Zara ya fito, ya ce ya zo ya same shi a ofis. Adnan kamar zai hantsila saboda saurin da ya ringa yi a lokacin da ya bi bayan likitan, dan duk ya matse ji halin da Zara take ciki. Likita sai da ya gama rubuce-rubucensa ya dago ya ce masa, "Matarka tana cikin wani mawuyacin hali, amma alhamdulillah mun samu mun shawo kan matsalar, don har ƙarin jini aka yi mata. Please ga wannan, tana buƙatar su sosai saboda cikin da ke jikinta." "What?" Adnan ya ce yana dukan tebur ɗin da ke gabansa. "Me kace likita? Ciki fa kace?" Likita ɗan mamakin ce ya ce, "Eh, ciki na ce. Dama baka san tana da ciki ba? Tana ɗauke da ciki har na wata 2 da sati 1." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dakta, dan Allah ka cire cikin nan, ban shirya zama uba ba yanzu. Ko nawa ne zan baka, dan Allah ka cire cikin nan. Likita da sauri ya ce, "Ka yi haƙuri, ba ma zubar da ciki a asibitin nan. Kuma halin da matarka take ciki, wallahi idan aka ce za a zubar mata da ciki za ta iya rasa ranta. Me ya zafi haka kai kuwa bawan Allah? Cikin da wasu ke nema ido rufe har da kuɗinsu ba su samu ba, kai ka samu kana so ka zubar?" Adnan kallon likita kawai yake hankalinsa a tashe, tunani kawai yake inda zai kai Zara da cikinta. Shi da yake so ya kora ta gidansu kuma sai ga ciki ya bullo. Anya ba guduwa zai daga asibitin ba, idan sun gaji da riƙe ta su kore ta tafi gidansu, tunda dama Zara bata san gidan da ya kama ba. Ina baka shawara, idan haihuwan ne baka so ka bari ta haifi abin cikin nata, sai ka dora ta akan family planning. Ina ga hakan ne zai fi. Likitan ya ƙara cewa yana kallon Adnan da ya zurfi a cikin tunani. Likitan dukan teburin yayi, Adnan ya sauri ya dawo daga tunanin da ya tafi. Ina ta maka magana kana tunani. Adnan ajiye zuciya ya sauke ce, "Sorry likita, ban ji bane. Ba ni takardar na amso mata magunguna." Likita mika masa takardar yayi, Adnan ya fice daga cikin ofis din. Adnan ko yana fita ya hau motar sai ya bi haraba asibitin, sai da ya tafiya mai dan nisa, ya tsayar da mota ya kifar da kansa akan sitiyarin motar yana tunanin abin da ya dace yi. Tunaninsa ne ya rabu gida biyu, wani na cewa daga nan kai ya ƙara komawa asibitin, wani na cewa ya koma in ya so an sallamo Zara ya samo maganin da zai zubar da cikin ya dura mata har sai cikin ya zube. Dan yanzu ma ko ya gudu Zara za ta haifi abin cikinta, kuma dole wata rana a nemo shi. Da wannan tunanin Adnan ya tada mota sai je wani shagon sai da magunguna ya siyo magungunan. Daga nan ya tambaye su ko suna da maganin zubar da ciki ko allura, idan suna da shi su bashi, ko nawa ne zai basu. Ai kuwa mutumin da tsada ya bashi wasu ƙwayoyi guda shida, ya ce ta shanye guda huɗu, ta saka biyu a gabanta cikin zai zube. Adnan da saurinsa ya saka ƙwayoyin aljihunsa ya ɗan ji sauƙin tashin hankalin da yake ciki. Sai da ya kai musu magungunan ya koma gida don san ba zai iya kwana a asibitin ba. A taƙaice sai da Zara ta samu kwana 3 a asibiti kafin aka sallamo ta, duk da lokacin tana azababban laulayi duk da magungunan da allurai da aka bata. Adnan kuwa duk zuwan da yake bai wani nuna mata komai ba in ban da ɗan tattalinta da yake, dan so yake samu ya shawo kanta ta sha maganin zubar da cikin. Tunda suka baro asibitin suka ɗauki hanyar Hotoro ɗan Marke suka fara kutsawa cikin unguwanni. Zara ta gyara zamanta akan kujera tana bin unguwar da kallo dan bata ma san unguwar ba. Kasa haƙuri ta sai da ta ce, "Adnan, wai ina zamu je ne?" Adnan bai juya kalle ta bai ce, "Gidana zamu je mana." "Gidanka kuma a unguwan nan?" Zara ta ce tana kallon sa cikin mamaki. Adnan tsaki ya ce, "Idan ba za ki je gidan nawa ba ai za ki iya sauka ki tafi gidanku da ke GRA." Zara girgiza kanta kawai ta ci gaba da kallon unguwar tana mamakin yadda za ta yi rayuwa a cikin irin wannan unguwar. Ganin Adnan ya yi fakin ne yasa ta yi sauri ta juya tana kallon ƙofar gidan da suka yi fakin. Bata gama tunanin da za ta yi ba Adnan ya fito daga motar ya nufi gidan tare da zaro mukulli daga aljihunsa ya buɗe gidan. Ko kallon Zara da ke zaune cikin motar bai shige wasa. Zara kuwa jiki a sanye ta fito daga motar ta rufe ta tsallaka katuwar kwata da ke ƙofar gidan ta shige ciki tana kalle-kalle. Sai da ta kare wa tsakar gidan kallo wanda rijiya ke gefe ta nufi wajen da take kyautata zaton falo ne.
Buɗe baki ta a lokacin da ta ga babu komai a falon, ko labule babu, in banda tiles ɗin da ke ƙasan falon, ga falon ƙararrami. Ɗakuna biyun da ke falon ta bi da kallo, ta nufi ɗaya daga ciki ta buɗe, nan ma babu komai a ciki. Jikinta ne ya ƙara bala'in sanyi lokacin da ta nufi ɗakin da take kyautar zaton Adnan na ciki. A kwance ta gan shi akan katifa yana da nadin na wayarsa, gefe kuma kayansa ne a zuba burjik. A hankali ta ƙarasa wajensa ta zauna a gefensa tana ci gaba da kallon ɗakin, dan shi ma in banda katifa babu ko labule a ɗakin. Adnan, wai me yake faruwa ne? Kana so ka ce min ka bar wancan gidan ka dawo nan da zama kenan? Gashi kuwa idan ki ya gane miki, an koro ni daga wancan gidan a dalilinki. Na rasa komai nawa a dalilinki. Sunan ma da yake gani haya ne, idan ba za ki iya zama ba za ki iya kama gabanki. Dan ni kam zaman ki a waje na mata kura ne, dan ban san kala asarorin da za ki kuma jawo min ba. Adnan ya ce na mai zabga mata harara. Zara sakin baki ta tana kallon shi, ganin Adnan ya juya mata baya na zuba tsaki ya sa ta ce, "Haba Ad, wai me yasa kake dora min laifin duk abin da ya same ka? Kar fa ka manta ina da laifi, kana da laifi, na kan ma yafi nawa. Dan kai ka fara nuna ra'ayinka a kaina kafin ni ma na faɗa kogin sanka na kasa controlling ɗin kaina. Gida da aiki da ka rasa zaka iya maye gurbin su da wasu. Iyaye fa ba zan taɓa iya maye gurbin su ba. Kanka na yi wa iyaye na rashin mutunci, na zaɓe ka akan su, na rabu da mijin aure na akan ka. Ƙarshe ma har wani ɓari na jikina na rasa duk saboda kai. Amma kuma tun ba a je ko ina ba gashi kana neman juya min baya? Haba Ad, wallahi ban cancanci haka daga gare ka ba. Ai ke mahaukaciya ce, shi yasa kika zaɓi namiji akan iyayen da suka kawo ki duniya. Ni ban ce mai ki zurfi a suna haka ba. Yanayin shiga ki ce ta ɗauki hankali na har yasa na ji ina mugun sha'awar ki, amma ba wai wani son ki nake ba. Na rasa komai saboda ki. Na rasa komai da nake da shi, ciki ko har da Salihan matata. Dan ni na san wallahi Aliya ko da babu aure akan ta ba za ta taɓa yadda wani ya riƙe mata hannu ba. Ballantana akai ga ya san ta ƴa mace. Wallahi ko a mafarki idan aka rantse min zan yi rayuwa a gidan nan ba zan yadda ba. Amma gashi a dalilin ki dole na fara rayuwa a ciki. Kin jawo min asarori da yawa. Ya isa Ad, lokaci yayi da zaka daina dora min laifin duk abin da ya same ka. Lokacin da kake sukuwa a kaina da sanda kake zuba min soyayya duk baka hango zaka shiga wannan matsalar ba sai yanzu. Ko da a baya sha'awa ta kake ba wani suna kake ba kamar yadda ka sha faɗa a baya, to yanzu ko ya zama dole ka koyi suna, tunda zama da ni ya zama maka dole dan ga cikinka a jikina. Adnan wani mummunan kallo ya watsa mata, ya ce sai kin cire wannan shegin cikin da ke jikinki, dan na riga da na san ke ba kunya gare ki ba. Tunda kika iya neman wani namijin da aurenki, auren naki ma ya mutu kika kasa tafiya gidanku, ko idan nan da ake yi kika kiki dan ki daina cikin shege ki haife shi ba wahala zai miki ba. Amma ki sani ni da sauran kunyata ba zan iya karɓar shege a ɗa ba, dan haka ki zubar da cikin nan ki koma gidanku. Idan kin yi jini uku sai na zo na aure ki a san ke matata ce. Adnan, a kalmominka na gano cewa kai katan jahili ne. Ina aka taɓa idda da ciki? Sai dai idan na haihu na koma gidanmu sai ka zo ka aure ni. Ba ni za ka yi wayo ka ce na zubar da cikin jikina ba daga nan ka guje ni. Tunda Zara ta ce wa Adnan jahili jikinsa ya fara rawa, ransa ya bala'in ɓaci. Ita kuwa Zara ita ma hararsa take ta miƙe gabanta na faɗuwa saboda rawar da ta ga jikinsa na yi zai iya kawo mata duka. Adnan miƙewa yana nuna kirjinsa ya ce ni kike cewa jahili? Zara baya ta fara tana ci gaba da hararsa. Ganin ya nufo da ya sa ta kwasa a guje ta bar ɗakin, ya kuwa rufa mata baya ya damƙo ta ya fara ƙwalla da ita. Zara kuwa sai ihu take. Sai da ya gama jibgar ta ya koma ɗaki ya kwaso ƙwayoyin da ya so na zubar da cikin. Ya nufi wajenta bayan ya ɗauko fiye wata guda ɗaya. Zara ko kuka kawai take tana birgima. Adnan ko ya durƙusa a gabanta ya janyo ta jikinsa ya danne ta da kafafuwansa ya matse bakinta sosai. Zara ko tsananin azaba ya sa ta buɗe bakin. Ai ko ya watsa mata tablet ɗin hudun a bakinta. Zara ko da sauri ta haɗiye tana zaro ido waje saboda yanda ya matse mata baki. Bai sake ta bai ƙara matse ta tare da raba kafar ta gida biyu, ya cusa hannunsa a ƙasanta ya tura sauran guda biyun ciki. Zara ko ido kawai take zarowa saboda tsaya mata da magungunan suka yi a makogwaro. Adnan ko ya riƙe ta gam dan kar ta tashi ta yi yunkurin amai. Zara kuwa mutsu mutsu ta fara yi dan ya cika ta saboda aman da ya taho mata, amma ina, Adnan riƙe ta yi. Ai kuwa Zara ta saka masa aman a jikinsa sai ga ƙwayoyin magungunan guda huɗu ta amayo su, ko alamar narkewa ba su yi ba. Adnan wani irin kullutun bakin ciki ne ya taso ya tokare masa makogwaro a lokacin da yake bin ƙwayoyin da kallo. Zara ko ta dinga sauƙi ajiye zuciya saboda wahalar da ta sha. Adnan ture ta daga jikinsa ya miƙe a fusace ya ce kwanci hankalinki shine ki zubar da cikin nan, idan ko kika ki wallahi sai na ringa gana miki azaba iri-iri har sai cikin ya bare. Zara ita dai ajiye zuciya kawai ta ringa saukewa tana bin sa ido dan yanzu wani irin tsoron Adnan take ji. Adnan ɗaki ya koma ransa a matuƙar ɓaci ya shiga ban ɗaki dan yayi wanka. Zara kuwa yana shigewa ta miƙe a hankali ta nufi ban ɗakin ɗaya ɗakin ta cire wandonta ta sa hannu ta ciro ƙwayoyin da ya sa mata don hawan tokare ta yi. Ta wanke jikinta ta fito ta kwanta a ƙasan tiles ɗin ɗakin ta limshe ido tana jin kanta yadda yake sara mata. Tsoro take ji ta fita Adnan ya ƙara jibgarta ko kuma ya ƙara ɗura mata maganin zubar da cikin. Adnan ko yana fitowa daga wanka ya shirya ya ɗauki ATM ɗinsa ya fice daga gidan. Dan so yake yiwo sayayya daga nan ya ƙara siyo wani maganin dan sai cikin Zara ya zube hankalinsa zai kwanta. Adnan sai da ya fara ciro kuɗi a banki kafin ya nufi wajen da ake sayar da kujeru dan so yake tsara gidan ko gidan ya ɗan haska. Masu ɗan sauƙin kuɗi ya siya, ash da ja, ya siya labulayen da suka dace da kalar kujerar. Daga nan ya wuce inda ake siyar da kayan kallo ya siyi plasma madaidaiciya da sauran kayan amfanin gida irin su hita, bokiti, kayan abinci, gas cooker, janareto ƙarami da sauransu. A ƙato a korukura aka loda masa kayan ya shige motarsa a korukura na bin sa a baya. Ita kuwa Zahra wahalallen bacci ne ya awon gaba da ita a ƙasan tiles ɗin ɗakin. Bata san tsawon lokacin da ta kwasa tana baccin ba, har sai da ta ji muryar Adnan yana yi wa mutane umarni da su shigo da kayan. Miƙewa ta daga kwancen da take da sauri tana yamutsa fuska sakamakon ko ina na jikinta da ke mata ciwo. Miƙewa ta tana cije leɓe ta nufi ƙofar ɗakin ta buɗe don ta ga me ake shigowa da shi.
Haɗa ido ta da Adnan da ke tsaye a gefe ana ta shigo da kayayyakin da ya siya. Hararar da ya galla mata ya sa ta koma ciki da sauri tana rufe ƙofar, da yanzu tana bala'in shakkarsa da tsoronsa. Zubewa ta ƙare a ƙasan tayil ɗin tana riƙe cikinta da ke ƙugin yunwa. Cikin awa 1.5 Adnan da waɗanda suka kawo masa kayan suka shirya falon, suka saka komai a mahallinsa, tuni gidan ya haska kamar na amarya. Nan da nan Adnan ya kamo tashar da ya saba ji, ya ware kiɗa a gidan kamar ba shi da wata matsala, don shi mutum ne mai son holewa. Sai da gabji rawa ya gaji, ya zube akan kujera yana mai da numfashi. Miƙewa ya ƙara yi sakamakon yunwar da yake ji, ya nufi ɗakin da Zara take. A kwance ya same ta ta riƙe cikinta sai hawaye take. Wata mugun tsawa ya daka mata yana, "Ki da Allah ki tashi ki ɗora mutane abinci, dan ban da kuɗin da zan ringa yin ta ƙauye kullum. Ga kayan abinci can na siyo, babu abin da babu har tukunya. Ki tashi ko jollof ɗin taliya ne ki ɗora mana. Zan shiga wanka, ki tabbata kafin na fito kin gama." Zara miƙewa ta da kyar saboda rawar da cikin ta yake, ta ce, "Wallahi Ad ban iya girki ba, sai dai idan Indomie zan dafa maka." Wata mugu harara Adnan ya zabga mata, ya ce, "Ai ko yau zaki koya, dan ba zan ɗauki shashanci ba. A ce babu abin da kika iya sai iskanci? Ki yanzu haka Amir ya zauna da ke ba tare da kin iya girki ba? Ba zai yiwu ba. Na baki minti 15, ki tabbatar kin gama min abincin kafin na fito." Daga haka ya juya ya bar ɗakin ya bazara da zuba hawaye. Duk da jirin da take ji iska na ɗaukar ta, aka ta miƙe ta nufi tsakar gidan inda kicin yake. Babu abin da za ta nema don komai Adnan ya siyo. Greta gas ɗin ta kunna ta ɗora ruwa, ta zabga mishi farin mai, magi, tumatir ɗin leda, kori da gishiri ta rufe. Ta farka kwalin taliya ta zaro guda ɗaya, ta ƙara buɗe tukunya ta kakkarya taliya a ciki. Ta zuba sadin guda biyu ta rufe, ta koma bakin ƙofa ta zauna tana jiran ya dahu ta juye. Dan ji take kamar ta ji babu saboda yunwar da take ji. Taliyar ko nuna bata yi ba ta sauke, ta ɗora plate guda biyu ta zuba mishi nashi, ita ma ta zuba nata. Ta ɗauka ta nufi falon, jikinta sai rawa yake. Ajiye mishi ta a tsakiyar falon, ta ɗauki nata ta koma ɗaki. Tun kafin ta zauna ta ɗiba da hannu tana kaiwa bakinta saboda tsabar yunwar da take ji. Ai kuwa kasa haɗewa ta saboda gishirin da ya yawa, gashi bai dahu ba, ga ƙarnin kifin gwangwanin da ta saka. Rufe ido ta haɗiye, ta ƙara kai hannu da zumma ta ɗebo wani ta kai bakinta, wani irin amai ya ƙwace mata. Amai take bil haƙi, dan rabin aman ruwa ne saboda babu abinci a cikinta. A cikin wannan halin Adnan ya banko ƙofar da plate ɗin abincin a hannunsa, yana mata wani irin kallo duk da ba kallonsa take ba, amanta kawai take yi. Adnan shiga ɗakin yayi dire plate ɗin a gabanta, duk da har yanzu bata ɗago ba, ƙaƙarin aman kawai take. Ke ma kan kin kasa cin gubar da kika dafa da sunan abinci, ballantana ni. Kin san Allah, ko da zaki amayo kayan cikin ki, wannan abincin shine na daren ki. Idan shi ma baki ci ba, shi zaki ci da safe, dan wallahi ba za ki ringa janyo min asara ba. Taliya kawai jollof kin kasa dafawa? Zara dago kanta ta da kyar tana kallon sa, sai numfashin wahala take saukewa. Adnan ko ya zabga mata harara ya ja tsaki ban mata ɗakin, don ko kallon minti 5 baya so yayi wa Zara. Kicin ya koma ya dafa Indomie mai rai da lafiya ya ci ya koshi. Ya koma ɗaki ya shirya cikin ƙananan kaya, a lokacin ana kiraye-kirayen sallar magariba. Sai da ya alwala ya fito ya tsaya a masallacin unguwarsa ya yi sallah, ya ɗauki hanyar gidan abokinsa Safwan. A zaune suke a falon Safwan, Safwan ya zira masa ido bayan Adnan ya gama kora masa jawabin abin da ya same shi. Babu abin da ya ɓoye masa, dan amininsa ne tun suna sakandare kuma halinsa ya zo ɗaya. Ka yi kuskure Adnan, me kai ka hulɗa da mata aure, mata auren ma mata maƙocinka? A jiya zuciya Adnan ya sauke ya ce, "Ba za ka gane ba ne Safwan, wallahi Zara nan shi ɗaniya ce. Ko kai ne na san sai ka kamu da ita. Ni ba wannan ba Safwan, dan Allah ka yi min ƙoƙari na samu aiki a kamfanin ku. Dan ban san yadda zan fara rayuwa idan sauran canji na suka ƙare ba." Zan ma ƙoƙari insha Allah, tun daga takardun ka riga da ka kawo. Yanzu ya zaka yi da cikin da ke jikinta tunda ya ki zubewa? Ai yanzu ina barin nan wani maganin zan kuma zuwa na siyo mata. Yarinya kamar mayya ta ki tafiya gidansa ta makale min. Da wallahi guduwa ne ni yayi. Safwan miƙewa yana gyara zaman fesin cap ɗin da ke kansa, dan shi bashi da aure, holewarsa kawai yake yi. Cewa yi, ya kamata kam, idan ba haka ba abin zai maka yawa. Ni fa club zani, zan biya da ɗauki Sara dan casin yau mai zafi ne. Adnan miƙewa yi shi ma ya ce, "Ni ma bari na bi ku, kuna sami mai ɗebe min kewa. Da ban da wata damuwa, amma wallahi zuwan yarinyar na rayuwata ta zame min matsala." Safwan kan ne masa ido ɗaya yana, illa kwartanci kenan, da baka san za ta zame maka matsala ba a lokacin da kake jin daɗin ta. Sai yanzu da abubuwa suka kwaɓe maka ko? Na so ina wajen mijinta ya kama ku, ya sa masa dariya. Adnan duka ya kai masa aka faɗa, ya sauri ya kauce yana dariya. A haka suka fice daga gidan suka hau motocinsu suka ɗauki hanyar club. Adnan a ranar ko gida bai koma ba, dan tuni zuwansa club ya saka shi nishaɗi, yana tunanin tamkar lokacin da yake saurayi ne. Dan ga 'yan mata iya 'yan mata, sai wuce zaɓa ya darje. Zara kuwa tunda ta yi amai ta koma gefe ta ƙara kwanciya don ba ta da ƙwarin da za ta zauna ko kaɗan. Tana jin lokacin da Adnan ya fice daga gidan, ganin bai dawo ba har 8:30 ya sa ta rarrafa ta fito, dan ta fara ganin bibbiyu saboda yunwar da ke nukurkusar ta. Indomin da Adnan ya rage ta gani a falo, ta yi sauri ta ɗauka ta yi mishi kwasa ɗaya ta danna a bakinta. Su ɗaya plate ɗin ta jikinta na rawa dan ga ƙara ingizo yunwar ta yi. A hankali ta miƙe tana dafa bango ta nufi kicin, tana zuwa ta ɗora ruwan zafi. Ta zauna a ƙasan kicin ɗin ta fara hargitsa kayan abincin tana neman kayan shayi. Wani nauyin ajiyar zuciya ta sauke a lokacin da ta yi tozali da kayan shayi. Ai kuwa jiki na rawa ta haɗa shayi mai kauri, ta sami yanka 10 na biredi mai yanka ta fara kore shayin da biredin kamar wacce bata taɓa cin abinci ba. Cikin sa'a kuwa ta gama shan shayin bata ji aman ba. Sai gyatsa da ta ringa yi kamar aman zai taso mata, sai kuma ta ji ba aman ba ne. Sai a lokacin ta dawo daidai ta miƙe ta bar kicin ɗin, ta koma ɗakin Adnan ta shige ban ɗaki ta yi wanka tare da ɗaura alwala. Dan rabanta da sallah tun lokacin da take gidan Amir. Kayanta ta mai jikinta don ta hargitsa kayan Adnan gaba ɗaya babu kayanta a ciki. Sai a lokacin ta fara tunanin inda Adnan ya kai mata kayanta. A haka ta yi sallah da ƙaramin mayafi, sallan ma shaf shaf ta yi ta kwanta a katifar ɗakin saboda wani irin bacci da take ji, ai kuwa tana kwanciya bacci ya ɗauke ta. Cizon da saurayi suka ringa wa fuskarta ne yasa ta buɗe idanta, da sauri ta maida idanta ta rufe sakamakon duhun da ya mamaye ɗakin. Dan tun 12 aka ɗauke wuta.
Kirjinta ne ya hau bugawa da ƙarfi da ta jawo shin karnuka ta ko'ina. Gashi babu waya a hannunta, ballantana ta haska ta ga kuma ƙarfe nawa. Duk a tunaninta Adnan ya dawo, ashe bai dawo ba, ita kaɗai ya bari a gidan. Baccin da Zara bata koma ba kenan saboda tsananin tsoro. Sai da aka fara kiraye-kirayen sallah asuba aka dawo da wuta. Da sauri ta miƙe daga kwancen da take, ta fito daga ɗakin, ta nufi hanyar waje. Dan ta ga ko gidan a buɗe yake. Ai kuwa a buɗe ta ga gidan, da sauri ta saka sakata, wani tsoro na ƙara rufe ta. A guje ta koma ciki ta kulle ƙofar falon, ta shige ɗaki tana fashewa da kukan wulakancin da Adnan ya mata. Wato idan ma sace ta akai ko kashe ta akai bai damu ba. Alhamdulillah, a nan za mu kwana. Ku yi haƙuri mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 11. Kamar kullum zan ƙara tunatar da ku ku ci gaba da like da comment, domin comment ɗinku da like shi yake ƙara min ƙarfin gwiwa. Haka zalika sharing ɗinku shi yake ƙara yawan views, wanda hakan ba ƙaramin daɗi yake min ba. Allah ya saka da alkhairi. Ku ci gaba da bibiyar tashar Tsakar Gida, ku bi mu a sannu a hankali har mu kai ƙarshen wannan labari mai matuƙar darasi. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.